Wuya kawai bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da'awa ta tauhidi ga wannan al'ummar, kuma ya gina sahabbansa akan kira zuwa ga wannan tauhidin kaɗaita Allah a cikin bauta, ba a haɗa shi da komai, ba a haɗa shi da kowa a cikin bautar shi subhanahu wa ta'ala. Don haka da wannan nake tunasar da kaina da ‘yan uwana cewa in je in tambayi kaina yaya alaƙa take tsakanina da Ubangijina. Shin ina da cikakken imani da shi? Shin abin da ya ce da ni ina shakka a kan shi, ko kuma na miƙa wuya 100%, 1000%? Wannan shine abin da ya kamaci kowane musulmi ya yi wa kansa tambaya, kuma ya amsa wa kansa, kuma ya tabbatar da kansa akan abin da yake na kyakkyawan gwadabe. Babu wani abin da aka yi kira a kan shi wanda ya wuce a kaɗaita Allah cikin bauta, kuma babu wani abin da al'umma aka yi yaƙi da su sama da korar bautar wani wanda ba Allah ba da kuma tabbatar da bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da muka yi imani da shi, aƙida ta musulmi na ƙwarai, shine dukkanin abin da addinin Allah ya tabbatar mana na ƙaddara, muna miƙa wuya zuwa gare shi, ba ma shakka a kai. Kuma mun yi imanin cewa alkhairi ƙaddara ce, hakanan akasin alkhairi shi ma ƙaddara ne. Kada wani ya ɗauki ɓangare ɗaya ya yi tsammanin wai idan abu ya zo na alkhairi baya ji a ransa cewa ƙaddarar Ubangiji ne, Allah ne ya ƙaddaro wannan abin ya shafe ni. Don haka sai in nemi wace hanya ce da Allah ya yarda in gudanar da wannan alkhairin da ya ƙaddare ni da shi. Ya hore maka ƙoshin lafiya, ya baka wadata arziki, ya baka wajen rayuwa, ya baka tufafi, ya ciyar da kai, ya maka maganin yunwarka, ya yi maka, ya yi maka, ya yi maka, baka isa ka kirge adadin abin da ya maka ba. Wallahi wannan gaba ɗayansu ƙaddarar Ubangiji ne, da ni da kai mun yi imanin wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Abinda muka yi imani da shi shine wayo ko dabara ko nasaba ko gogewar rayuwa ko dangi, wallahi ba su isa su sama wa ɗaya daga cikin mu ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya mana ba. Mu ɗauki misali, misali na rayuwa. Wayo ko dabara ko gogewar rayuwa ko dangi ko nasaba baya samar da shi, domin akwai wanda ya fi ka wayo, rayuwar ta ƙare, kuma wayan nasa bai kuɓutar da shi ba. Akwai wanda ya fi ka wadata arziki, kuma rayuwar ta zo ƙarshe, ƙarshen tika tiki tik, wallahi sai ya tafi, ko an ki ko an so sai an sallama. Akwai wanda in nasaba ce da matsayi a rayuwa, wallahi kowa ya sallama cewa shi kankat ne, amma ne bai isa ya amfana wa kanshi ba. Sha'anin Allah Maɗaukakin sarki, mu a aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a muna miƙa wuya ne 100% zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sha'anin ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, muna yin imani da abin da ya zo da shi, muna kuma yin ɗa'a akan dukkanin umarni da dukkanin hani. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da ma'aikin Allah ya ce da ku ku yi, ko ya ba ku shi, ya zo muku da shi a matsayin addini, ku karɓe shi, ku yi aiki. Duk abin kuma da ya hana ku, ku hannu 100%. Duk abin da manzon Allah ya hani a kan shi, ana hannuwa ne 100%. Ba a raba ƙafa a kan sha'anin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Imaninmu shine babu wani wanda yake da matsayi a cikin bayin Allah irin matsayin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ma girmama kowa irin girman da muke bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka sani cewa ‘yan adamtaka, kowace lahaza ta rayuwa, kada wani mai matsayi, wani maɗaukaki ya samu wata dama da zai iya sanya ka yin wani abin da ya saba wa addinin Allah da da'awa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko.
Kuma kai da'a a gare shi. Ba a yin da'a kowa ya shi, ba a yin da'a, ba a miƙa wuya. Ai waje ɗaya ne muke sallamawa, shine idan an ce mana manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, to daga nan muna miƙa wuya ne. Kuma wannan shine abin da magabatanmu cikin sahabban manzon Allah suka yi rayuwa a kan shi. Sayyidina Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, an ce mutum ne mai zafin al'amari, yana da kwarjini. Al'ummar da suka yi rayuwa da shi suna tsoron Umar radiyallahu anhu. Amma aka ce da shi, duk sanda wani ya ce da shi ai ya tabbatar da cewa ga ka'ida daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattabi yana rusuna ya miƙa wuya zuwa ga da'awa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a daidai lokacin da ta riske shi. Balma aka ce a lokacin khalifancinsa, idan aka zo wani al'amari na zartarwa, yana tambayar manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, shin a cikinku akwai wanda ya san wata shiryarwa daga wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa mana domin mu yi aiki da ita? Da bayan Allah, har yau wannan lamari na miƙa wuya zuwa ga umarni da hani na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da muke kan shi, kuma shine abin da da'awa take gudana a kan shi har duniya ta ƙare. Har duniya ta ƙare, mu ba ma goyon bayan wani abin da zai saba wa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imanin Ahlus sunna wal jama'a, ba ma gwara nassosi alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu auna su da ma'auni na tunani ko ma'auni na hankali. Ba ma yin wannan awon. Idan har aka samu saɓani, la'alla wani tunanin ya saɓawa ƙa'ida ta shari'a, mu a wajenmu shi wannan tunanin shi ne abin tuhuma. Bara mu buga muku misali, ‘yan uwana ‘yan boko. Yanzu wanda yake karanta geography, idan ya zo magana akan rotation da revolution na ƙwallon rana, a ilimi na geography, kimiyya ta geography, shine cewa ita ƙwallon ranar a tsaye take cak abu ɗaya, duniyar ce take murzawa kuma tana juyawa. Su a nasu tunanin kenan. Da haka kai da kake geography, idan ka je sun ma tambaya a ɗakin jarabawa, to ka san in ka rubuta musu abin da suka yarda da shi, sai ka rubuta musu. Amma mu abin da addinin Allah ya ce mana shine rana ce take bullowa ta mahudarta, sai kuma ta faɗi ta mafaɗarta. Kenan ita ɗin ce take tafiya. Inda Allah ya ce mana duniya ce take juyawa, wallahi za mu sallama, ba mu da jayayya. Amma tun da Allah ya ce mana ranar ce, rabbi allazi a Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake faɗa wa wannan sarki, aw kallazi hajja Ibrahima fi rabbih, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, qala ana uhyi wa umiit, qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fabuhita alladhi kafar. Annabi Ibrahim yake cewa wannan sarki, ya ce da shi, Ubangiji na shi ke rayarwa, shi ke matarwa. Sai shi ce, a to ni ma ina rayarwa ina matarwa. Sai ya kira wasu mutane guda biyu, ya sare wuyan ɗaya, ya ce, baka ga na kashe shi ba? Ya ce, to kai kuma tafi kai rayuwarka, na rayar da kai. Annabi Ibrahim ba wai don wannan sarkin ya kawo hujja ba, sai ya ƙyale shi. Sai ya kawo masa wani tunanin da duk mai hankali, komai sharrin hankalin nasa, sai ya sallama. Sai ce da shi, to a bar wannan zancen. Zance na biyu shine rabbi yake cewa fa inna Allaha ya'ti bishamsi min al-mashriqi. Yace da shi, ai Ubangiji na yana zuwa da rana ta mahudatta, ta gabas kenan. Mun gane? Kaga idan da Annabi Ibrahim ya ƙyale wannan mutum, ya ce to yanzu ya za a yi? Sai ce to ka bari gobe ni ma zan bullo maka da ita ta mahudar tata, ai za ta bullo, ko ba haka ba ne? Sai Annabi Ibrahim sai ce da shi, to tunda Ubangiji na yana bullo da ita ta mahudarta, to kai yanzu damar da zan baka, Gobe ka bullo min da ita ta mafaɗarta. Kaga inda shiru ya mai, sai ce to shikenan, Allah ya kai mu gobe. Ita ranar ce kaddarar Ubangiji za ta bullo ta me ta mahudar tata, sai shi sarkin ya yi kilemin cewa ai shi ya bullo da ita, ko ba haka ba ne? Sai Annabi Ibrahim ya saba masa, ya ce masa to ka bullo da ita ta mafaɗarta. Kaga mu a nan imani tsakaninmu da Ubangiji shine muna sallamawa kawai, ba ma gwara al'amarin Allah da komai da kowa. Allah ya fi kowa, ya fi komai a wajenmu. Abin da zan rufe mana da shi shine ƙarƙashin wannan imanin namu, kada mu manta da addu'a da wannan ubangijin namu tilo guda ɗaya. Wallahi idan mun yi roƙe shi, muna da imanin cewa za amsa mana. Saboda lokaci zan dakata ana, an umarce ni na tsaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfane mu da daidai ɗin abin da na faɗa kaɗan. Ina kuma roƙonsa kuskure kuma ya gafarta mana saboda ƙarancin ilimi da rashin ƙwarewa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa lafiya, ya ƙara wa malamin mu lafiya, ya kuma azurta shi da ikhlasi a cikin ai ibadarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka wa ɗan uwa a injiniya, Allah ya saka wa ɗan uwa Injiniya Suleiman Abdulkadir. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu kira ɗan uwa Malam Abubakar S. Abubakar, Malam Abubakar Shu'aibu Abubakar, domin shi ma ya samu minti 20 kan nusar da mu akan aƙida ta ƙwarai, aƙidar musulunci, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya haɗa mu a wannan lokaci mai albarka. Wannan maudu'i da ake tattaunawa a kai maudu'i ne mafi mahimmanci kuma mafi haɗari kamar yadda malamai suka ambata, domin batu ne na aƙida. Ɗaya daga cikin malamai, Fadilatu Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ya masa rahma, yana cewa hadha faslu min akhtari al-fusuli sha'na wa a'zamiha qadra, idh hayatul muslimi kulliha taduru alayhi wa tatakayyaf bihasbihi, fa huwa aslul usuli fi an-nizam al-'ammi li hayati al-muslimi bikamiliha. Wannan fasali na aqida fasali ne wanda yake mafi girman sha'ani, mafi girman daraja, kuma mafi girman haɗari, domin ga baki ɗaya rayuwar mutum musulmi tana gudana ne akan wannan gwadabi na aƙida. In ta inganta, to rayuwar mutum za ta inganta duniya da lahira. In ya samu matsala a wannan babin, to ya taɓe, ya yi asara duniya da lahira. Mun karanta cikin maganganun malamanmu magabata da rubututtukansu a babin aƙida, suna cewa fal islam aqidatun wala yaqbalu Allah ta'ala min qaumin shari'atahum illa idha sahhat aqidatuhum. Musulunci gabaki ɗayansa aqida ne. Allah subhanahu wata'ala baya karɓar bauta daga wasu mutane sai in aqidarsu ta inganta. Wala sa'adata fi dunya wala sa'adata fil akhirah illa bi tashihi al-aqidati sahiha. Lakin al-aqidata laysat kalimatan turaddiduha al-alsinatu fahasb, ولكنها قول باللسان وتصديق بالجنان.
Wa amalun bil jawarihi wal arkan. Suka ce ita aƙida ɗin nan babu tsira da dace da rabauta a duniya sai ta hanyar inganta aƙida. Babu tsira da rabauta a lahira sai ta hanyar inganta aƙida. Suka ce ita kuma kalmar aƙida ba wai kalma ce kawai da ake ta maimaita ta akan harshe ba. A'a, sha'anin aƙida ya wuce furci akan harshe kaɗai. Ta ƙunshi furci akan harshe, ƙudiri a zuciya, da kuma ganin tasirin wannan ƙudirin a zahiri, a gaɓoɓi, a cikin ayyuka. Saboda wannan aƙidan ne Allah ya halitta baki ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saboda wannan aƙidar ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko dukkanin annabawa da manzanni, ya saukar tare da su da littattafai. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ba mu labari game da Annabi Salih, game da Annabi Hudu a matsayin Annabi Nuh a matsayin farkon manzanni. Ya gaya mana game da Annabi Salih, Annabi Hud, Annabi Shu'aib, annabi dukkanin annabawa, kowannensu yana kira ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa qala al-masih ya bani isra'ila abudu rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Duk gwagwarmayar da annaba da manzanni suka yi wajen tabbatar da aƙida ne. Aƙida ita ce mizanin karɓar ayyukan bawa. Wallahi ko kayi sallah, ko kayi azumi, ko kayi hajji, ko kayi zakka, ko kayi umara, ko ka kyautata mu'amala da makwabtanka, matuƙar ka fada aƙida, to duk waɗannan ayyukan sun tashi a banza in aƙida bata inganta ba. Mizanin karɓar aiki ingantuwar aƙida. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sai da ingantuwar aƙida an kai aiki na ibada Allah zai karɓa. Ita wannan aƙida ɗin ita ce abin au da za ta taimaki bawa ya samu sauƙin rayuwa da aminci a rayuwar shi ta duniya. Allah subhanahu wataala yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Amma sai da imani. Duk yadda ka kai da jin daɗin rayuwa, in babu imani, wallahi a zahiri ne ake ganin kamar kana jin daɗi, amma wallahi babu daɗi. Jin daɗi da nutsuwa yana cikin inganta aƙida da kyautata bauta ga Allah subhanahu wataala. Ingantuwar aƙida ita ce za ta amintar da bawa a lokacin da rai ya zo fita, ya kawo ƙarshen rayuwar shi ta duniya, ya fuskanci rayuwar shi ta lahira. To a nan zai ga kyakkyawan ƙudiri da amfaninsa. Ya tabbata a cikin hadisi daga Bara bin Azib, Allah ya ƙara masa yadda. Hadisi ne Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Ahmad ya rawaito. Sun tafi jana'iza ta wani mutum daga cikin mutanen Madina. Ba a gama haka kabari ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna, sahabbai suka kewaye shi, ka anna ala ru'usihim at-tayr, sun nutsu zama na tawadu da kankan da kai, kowa kansa a ƙasa, kai ka ce tsuntsu ne ya sauka akan ɗayansu, baya so yayi motsi tsuntsun ya tashi. Ka duba yadda Ahlus sunna suke da yadda suke mu'amalantar janab na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku nemi tsaron Allah daga fitinar kabari, daga azabar kabari, sai da ya maimaita ka sau uku. Sai ya ce innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazalat ilayhi mala'ikatun bidul wujuh. Bawa mumini, lallai bawa mumini, kaga aqida ya inganta aqida. Bawa mumini idan ya zo ƙarshen rayuwar shi ta duniya, wa iqbalin min al-akhirah, ya fuskanci rayuwar shi ta lahira, nazalat ilaihi mala'ikatun bidul wujuh, wasu mala'iku ne suke sauka a tare da shi masu fararen fuskoki. Hadisin ya ba mu labari yadda za a yaye sama, ba abin da bawa yake gani sai waɗannan mala'iku. Wanda Allah yana gida a kwance yana jinya ko asibiti, ba ta kowa yake ba a lokacin, kawai yana ganin waɗannan mala'iku.
To inda nake kai ku, yadda manzon Allah ya ba da labarin yanayin fitar ran mumini. Ana rarrashin mumini, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ana rarrashin sa, ukhruji ila rabbiki radiyatan mardiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. A wancan hadisin manzon Allah ya ce zai dinga fita a hankali, kai ka ce ruwa ne da aka fasa bakin gora yake fita a hankali, dis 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 dis, haka zai fita, ana kwantar mai da hankali, ana rarrashin sa. In an saka bawa mumini a cikin kabari, yana kwance a cikin kabari, zai ga wata kyakkyawar sura ta shigo cikin kabarinsa. Ya ce fa man ant? Fa wajhuka wajhu alladhi yaji'u bil khair. Waye kai? Amma fuskar ka fuska ce ta wanda yake zuwa da alkhairi. Sai wannan kyakkyawar surar ta ce ana amaluka salih, aikinka ne na gari da kai. Kololuwar aiki na gari ko shine imani da inganta aqida. Allah madaukakin sarki zai taimaki bawa mumini ya samu amsa wannan fitina ta kabari, tambayoyin da za a yi masa. Za a tambaye shi game da Ubangiji ya amsa, a tambaye shi game da manzon Allah ya amsa. Ma hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum? Ya faɗi cewa manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Murya ta yi kira, an sadaka abdi, fafrushuhu min aljanna waftahu lahu baban ila aljanna. A yalwata mai kabarin, duk wata ni'ima ta gidan aljanna ta dinga shigo mai cikin kabarinsa. Ya ga karamci, ya ga ni'ima, ya ce ya Ubangiji a tada alkiyama, saboda ya san abin da zai tarar bayan tada alkiyama ya fi abin da yake ciki yanzu. Ba abin da ya taimake shi ya samu wannan sai ingantuwar aƙida. Ingantuwar aƙida ita ce babban makami da bawa zai riƙa, Allah ya taimake shi ya samu tsira da rabauta a gaban Allah. Ga hadisul bitaqa, mun karanta hadisin Imam Tirmizi a cikin Jami'. Za a zo da mutum, za a buɗe masa kundaddaki na laifuffuka guda 99, kowane kundi guda ɗaya, iya yadda idan ka zai ga girman abu da tazararsa, amma kaf cikinsu babu komai a ciki sai munanan ayyuka. A ce da shi, a tunkir min hadha shay'a, kana inkarin wani abu daga cikin wannan record da mala'iku suka rubuta game da munanan ayyukanka? Ya ce la ya rab. Azalamaka katabati alhafizun? Mala'iku, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin, sun zalunce ka? Sha ya Ubangiji. A ce to a kawo, za a yi awo. Shi Ubangiji ba sai an yi awo ba, shi ya san ya cancanta a azabtar da shi. Allah ya ce la innaka la tuzlamu al-yawm, baka da uzuri. Ya ce ba shi da uzuri. Allah ya ce ba za a zalunce ka ba yau. Sai a fito da wata 'yar takarda, girman ta bai fi girman ID card ba, babu abin da ke ƙunshi a cikin wannan takardar sai kalmatu shahada. Yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, ko da yayi kurakure a can da nan, amma asalin tushen yana da shi. Da ƙarshe a auna manyan laifuffukansa da wannan kalma ta tauhidi ta aƙida, sai ta rinjayi gaba ɗaya miyagun ayyukansa, sai a gafarta masa, sai ya shiga aljanna. Ba abin da ya bashi wannan sai inganta aƙida. Duk wanda ya sake ya raba kansa da tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, wallahi ya taɓe, yayi asara. Babu nutsuwa da jin daɗi da kwanciyar hankali, ko baka da ko sisi, in dai kana da ingantacciyar aƙida, wallahi za ka yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Lazza ta imani tana samuwa ne kadai ga wanda ya san Allah, ya yi biyayya gare shi. Ingantuwar aƙida ita ce dalilin da za ka samu ceto na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu suna da suna taɓaɓatu, suna nuna su ne masoya manzan Allah, amma a fatar baka. Imani da soyayyar manzan Allah ba iya baki ba ne, dole sai akwai aiki. Manzan Allah ya gaya mana cikin hadisi ingantacce, li kulli nabiyyin da'watun mustajaba wa ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah fa hiya na'ilatun liman mata la yushrik billahi shay'a. Kowane annabi yana da addu'ar da Allah ya mai alkawari in yayi ta a cikin mutanensa Allah zai karɓa. Manzo Allah ya ce kowa ya gabatar da tashi, amma ni na ɓoye ta wadan ta zama ceto ga al'umma ta ranar alkiyama. Mu a aqidan mu a shafa'a akwai tabbatacciya, a shafa'a al-musbata akwai al-manfiya. Daga cikin wanda aka tabbatar za a yi, to sharadin samun wannan ingantuwar aqida. Duk wanda ya mutu babu ingantuwar aqida, wallahi ba zai shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada wani ya ruɗe ku har a zo a ce ana yaban wani shehi, wai wala ahadun min awliyallahi kullihim yusakkinu sahbahu a'aliya jannati biduni al'azabi wal iqabi siwa ana walau amilu fi dhanbi kullal jarimati. Ƙarya ne wannan. A ce babu wani daga cikin waliyan Allah da zai iya tseratar da mutanensa ko da sun aikata kowane irin laifi.
Shi yasa ake yaudarar mutane. Cikin azumin nan na ga saurayin da yana cin abinci saboda wai an lamunce masa shi. Wannan wace irin aqida ce? Duk wata aqida in dai ba ta kitabu was sunna ba, za ta raba ka da Allah, za ta raba ka da manzon Allah. Shi yasa ina karanta littafin Aqidatu Tahawiyya, ina murmushi, ina kuma yi wa shehin malamin mu addu'a, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Da na buɗe littafin, abin da na fara tunawa karatun da ya mana shekara 16. Kuma sai na ga ina cikin farin ciki lokacin da nake karantawa da jin cewa ya zama mana jigo a rayuwa saboda koyar da mu kyakkyawar aƙida da yi. Allah ya ƙara wa malam lafiya da albarka. Imam Abu Ja'far At-Tahawi, Ahmad bin Muhammad Al-Misri At-Tahawi, wanda ya rasu tun shekara ta 321, yanzu ana lissafa wajen shekara 1120 da wani abu da rasuwar shi. Yana ambatan wani abu daga cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Yake cewa fa hadha zikiru aqidati Ahlus Sunnati wal Jama'a ala mazhabi fuqaha'i ahli al-milla Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi, wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, wa Abi Abdullah Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani, ridwanullahi alaihim ajma'in. Ya ambaci wannan, ya yi musu addu'a, ya ce wannan ambato ne na aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a a bisa mazhabin malaman sunna, malaman hadisi, malaman fiqh. Ya lissafa waɗannan gaggan malamai, ya ce wa ma ya ataqiduna min usulid dini wa yadinuna bihi rabbal alamin, da abin da suka ƙudire na tushen addini. Ƙudiri, saboda ita aƙida ɗin ta ƙunshi zuci kamar yadda muka faɗa. Shi yasa suka ce abin da ya sa ma summiyatil aqidatu aqidatan lin iqadil qalbi in iqadan jaziman alal imani billahi ta'ala, saboda zuciyar ta kullu akan imani ga Allah subhanahu wataala. To malam ya koro bayani game da imani da Allah, ya ambaci sifofin Allah, sifat subutiyya, ya ambaci sifat salbiyya wanda ake kore su ga Allah, ya gangara ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ambaci sahabbai, ya ambaci dukkanin wasu daga cikin masail na aqida. Da ƙarshe yayi gamamman raddi ga mushabbiha wanda suka fada a babun sifofin Ubangiji, masu kamanta Allah da halitta, yayi raddi ga murji'a wanda suke raba tsakanin imani da aiki, ya raddi ga rafida waɗanda suke kafirta mafi yawan sahabbai, wanda suke ƙudirci a ƙidar albada ta danganta ma Allah jahilci, ya raddi ga 'yan kadariya masu kore ma Allah kaddara, da 'yan jabariya masu cewa al-insan majburun ala af'alihi. Duk ya musu raddi gaba ɗaya dan ya nuna maka duk wannan mazahib din sun saba matafarkin alkitabu was sunna. Sai ce fa haza dinuna wa aqidatuna wa nahnu bura'a'u ila Allah min kulli man khalafa ma zakarna wa bayyana. Wannan shine aqidar mu, ita ce addinin mu, kuma har ga Allah mun barranta ga dukkanin wanda ya saba ma abin da muka ambata da abin da muka bayani. Wannan a taƙaice, lokaci yayi, sakona na ƙarshe jan hankali ne, kuma ku yi mun adalci, ba fashin baki ba ne, ba nuna goyon baya ko akasin haka ba ne, kawai wani tambihi ne nake so in yi wa 'yan uwa akan abin da yake faruwa dangane da mas'aloli na Gabas ta Tsakiya. Abin da ni ya fi jan hankali na shine yadda wasu suka ɗauka cewa abin ya kai ga kamar ba mu da bambanci ma tsakaninmu da Shi'a. Dan ni mun tattauna baka da baka da wani ɗan uwa wanda shi kansa yana batun cewa Ahlus Sunna ne, ɗalibin ilimi, amma har yana cewa to wai tsaya ma, da meye ma bambancin mu da Shi'a da har za a tsaya ana kyamatar irin wannan kyamatar tasu? Har ya kai ga mutane suna saka hotunan Khomeini, ba ma na Khamenei din ba, akan DP da status da waye dan kamba sha'aninsu. To ni ba goyon baya nake ko aka san haka ba. Abinda nake so kawai in ji hankali akai shine mu ji tsoron Allah, kada mu manta abin da malaman mu suka karantar da mu tsawon shekaru game da miyagun aƙidunsu. In wani abu yana faruwa yanzu, kai mai wani kallo na daban, amma abin da suke da shi da munanan manufofinsu game da addini da sunna, babu yacce za a yi manta da wannan.
Kuma wannan abun kawai da yake faruwa yanzu ba zai sa mu ji cewa mun zama su sun zama mu ba. Don wani yana ganin cewa wai ba wani bambanci, kawai matsalar mu da su wai kamar wannan almazahib al'arba'a ne, sabanin furu'a ne ba usul ba. To wannan shine kawai jan hankalin da nake so ne. Allah subhanahu wataala ya kara mu da lafiya. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Subhanakallahu wa bihamdika.
Alhamdulillah, Allah ya saka ɗan uwa Malam Abubakar S. Abubakar da wannan ilka'i da ya yi, Allah kuma ya karɓa baki ɗaya. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira ɗan uwa Malam Anas Idris Muhammad, shi ma ya zo ya ɗibi mintuna ƙasa da 20 domin isar da saƙo na bayanin aƙida ta gari, aƙidar musulunci, aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. Dan uwa Malam Anas Idris Muhammad, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah maɗaukacin sarki da salati ga fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ina yin gaisuwa da jinjinawa ta musamman zuwa ga babban malaminmu, tare da addu'a kamar yadda muka saba a kowane lokaci, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa jangora. Sannan ina yi wa dukkanin 'yan uwa da suka halarci wannan gagarumin taro addu'a da fatan alkhairi, da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe kirazanmu, ya ba mu ikon sauraron wannan muhimmin saƙo da ake isarwa zuwa gare mu, sannan ya ba mu ikon yin aiki da shi, sannan ya azurta mu da arziki na isar da saƙon zuwa ga inda muke tunanin bai je ba, la'alla cikin abokanmu ko cikin maƙotanmu. Mafi ƙaranci abin da za ka iya yi, kai sharing da wayarka, wanda suke da alaƙa da kai su kalla yadda ka zo ka kalla ka saurara. Mafi girman arziki, mafi girman guziri da dukkan bawa zai yi a wannan duniyar ya je lahira ya tarar da Allah lami lafiya, shine ya yi guziri na kyakkyawar aƙida. Ɗan adam musulmi wanda ba shi da aƙida kyakkyawa, misalinsa misalin waya ce wacce ba batir a jikinta. Misalinsa misalin mota ce da ba inji a kanta. Misalinsa misalin gaggan jiki ce da babu ruhi. Kuma wanda duk ya je wa Allah babu aƙida ingantacciya, ba zai haɗu da shi da kyau. Wannan ta sa a cikin jinƙan Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika wa kowace al'umma manzo don ya kira ta zuwa ga ingantacciyar aƙida, don ta je ta tarar da Allah lafiya. Allah ya ce, "Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut." Allah ya ce, tabbaci haƙiƙa kowace al'umma sai da muka aika mata jakada. Wannan jakadan in ya je mata, zai je mata da saƙo ne ɓaro-ɓaro, ba ɓoye-ɓoye. An i'budullaha wajtanibut taghut. Ku kaɗaita Allah da bauta, ku bauta masa shi kaɗai, sannan kuma ku nisanci ɗagutu. Duk abin da ake ɗaukan haƙƙin Allah a bashi wanda ba Allah ba, ku daina. Wanda wannan shine sharaɗin kafa aƙida ingantacciya. Ba sanda zai yiwu mutum yana aikata mummunar aƙida, ba kai masa bayanin aƙidan nan da yake kai mummuna ba ce, kawai ka je kana ce da shi kai aƙida mai kyau, ka ba Allah. To amma baka gaya masa wannan mummunan da yake yi shi kuma mara kyau ba ne. Bai san wannan da yake yi din mara kyau ba ne, sai ka masa bayani balo-balo. Ani ibudullaha, sannan kuma wajtanibut taghut.
Wannan shine yake cikin kalmar shahada, la ilaha illallah, shine annafi wal isbat. Ka kore allantaka daga duk kowa, ka tabbatar da ita ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai. Ka gaya masa wannan hoton da ka rataya a jikinka kake tunanin zai kare ka, ba zai kare ka ba, shirka kai. Wannan hoton da ka sa a motarka ko a mashin ɗinka ko a kantinka ba zai iya tsare ka ba, Allah ne zai baka kariya. Wannan kabari da kake zuwa kake roƙo kana cewa fetur ya yi tsada a rage, shirka ka je kana yi. Ba a roƙon kowa sai Allah. Sai ka mai wannan bayanin sannan zai gane shirka ike, sannan sai ka ce da shi to Allah Tabaraka wa ta'ala zaka kadaita da bauta. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzanni suka yi, kuma shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya girka sahabbansa a kai. Wannan ta sa a irin tarbiyyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun san akan me Annabi sallama ya dora su na tarbiyya da addini da aqida. To da duk suka ji bullar wata aqida mara kyau, sai sun nuna munin aqida, sannan su faɗa aqida da take ingantacciya. Hadisin farko na cikin Sahihu Muslim, an zo an samu Abdullahi dan Umar, aka ba shi labarin Ma'abadul Juhani. Aka ce akwai wani mutum ya bulla a Basra yana cewa babu kaddara, ƙarya ce, al'amru unuf. Ba cewa ka je ka ce da su akwai kaddara ba, sai ba su saƙo ya ce ku je ku gaya masa wa mai wannan aƙidar da ire-irensa, ni na barranta da su, ba ni ba su, kuma ba za su zama muminai ba har sai sun yi imani da kaddara. Kaga ya kore nasu, ya gaya musu nasu ɓata ne, sannan sai ya gaya musu na ingantaccen addinin wanda shi ne wanda manzo Allah sallama ya ɗora su a kai. Sayyidina Abubakar lokacin da wanda suka yarda suka hana zakka, Sayyidina Umar da yayi timbe, ya zaunar da shi dinga masa bayani, ya ce sun farba tsakanin zakka da sauran shika-shikan musulunci, wannan abin da suka yi ba daidai ba ne, ga kaza ga kaza, i tabbatar da laifin wannan laifin. Sannan sai ya ce to wallahi duk wanda ya raba tsakanin zakka da musulunci wallahi sai na yake shi. To wannan shine da ake lokacin da khawarij suka balle suka fita, Sayyidina Ali sai da ya tura Abdullahi dan Abbas ya je zauna da su, aka yi musu bayanin abin da suke a kansa na bata, ya yi debate da su, suka bujiro da matsalolinsu ya warware. Sannan aka samu da yawa daga cikinsu suka tuba, suka dawo kan tafarkin addini na gaskiya. To haka ake yi, ka gaya wa mutane aƙida ta gaskiya, sannan wanda duk ka gan shi yana yin ba daidai ba aƙida, yi mar bayani balo-balo ya gane akan bata yake ba akan daidai yake ba. Akan wannan gwadabe na karantar da tauhidi zalla, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 13 a cikin shekarunsa 23 na annabta, 13 tauhidi kada yake yi a garin Makka, wanda duk wanda ya karanta sira ya san irin mata gugudin da aka dinga yi, da irin cutarwar da aka dinga yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, da irin farmakin da aka dinga kai masa, a taɓa lafiyarsa, a taɓa lafiyar almajiransa, a taɓa dukiyarsu, a kashe wasu, kai sai da ta kai sai da ya hijira aka kore shi daga gari. Amma ya taɓa canjawa da ɗai? Bai sauya daga kan wannan aikin da yake yi ba, saboda mai san alkhairi ne ga al'umma, saboda yana da cikakken sani. Wallahi wanda ya mutu yana shirka ba tauhidi ya je wa Allah, zai ci yatsa ranar alkiyama. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah, Allah ba zai yafe masa ba. Jin kan haka yasa manzo Allah sallama bai kasa a gwiwa ba, bai taba sarewa ba, duk abin da aka yi masa ya cije wurin karantar da al'umma wannan tauhidin. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisin a cikin Musnad, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man mata wa huwa yaj'alu lillahi niddan adkhalahu Allahu an-nar. Wanda duk ya mutu yana sanya wa Allah Tabaraka wa ta'ala kishiya, to wallahi sai Allah ya shigar da shi cikin wuta. Kishiya ba sai ka samo gunki ka girke ba, a'a, haƙoƙin nan da ka sani na Allah, idan ka ɗauki ɗaya daga cikinsu ka bawa wani Allah, to ka yi shirka da Allah da wani. Ka ji kana son buƙata, ka ji ka je kabarin wani ka roƙe shi, Ka yi shirka. Kaga ka ɗauki hoton wani ka liƙa ka ce shi zai kare ka, ka yi shirka. Haƙoƙin Allah suna nan ana karantarwa, wajibi mu tashi mu san su don mu kwana lafiya, mu je lahira mu tarar da Allah Tabaraka wa ta'ala lami lafiya. Al-Imam Abu Huraira ya rawaito hadisi, yana Bukhari da Muslim. Yace an tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa ayyul a'mali afdal? Aka ce, ya Rasulullah, a cikin ayyuka wanne ne ko kowanne falala? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imanun billahi wa rasulihi. Mafificin aiki shine imani da Allah da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka ji sunan wani ya zo a na uku? Babu. To su biyun nan ne kawai. Wanda imani da Allah shine tsantsanta Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin haƙoƙin nan nasa guda uku. Haƙƙinsa na rububiyya shine haƙƙinsa na samarwa da baye-baye, wanda isamar da kai Allah, mai baka Allah, mai raya ka Allah, mai kashe ka Allah. Kar ka yadda ka ba wani tasiri bayan Allah a cikin wayannan haƙoƙin. Sannan kuma ka kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin haƙƙin bauta, yadda yayi ka shi kaɗai, ya samar da kai shi kaɗai, to bautarka ta zama gare shi shi kaɗai, fatan ka ya zama gare shi shi kaɗai, tsoron ka ya zama gare shi shi kaɗai. Da wani yayi tarayya da shi gurin samar da kai, da wani yayi tarayya da shi gurin yinka, to da sai ka haɗa su tare ka bauta musu. Amma tun da ika shi kaɗai, ya raya ka shi kaɗai, kuma ka mutu gurinsa za ka je shi kaɗai, to in za ka yi bauta yi masa shi kaɗai. In ba haka ba ka je lahira ba za ka ga da kyau ba. Sannan ka kaɗaita shi a cikin haƙƙinsa na suna da kuma haƙƙinsa na sifa. Ka san akwai wa'anda ana iya cewa da su ma sun zama Allah. Kaji ana raba musu sunayen Allah, suna nan a wasu zawiyoyi, wannan sunansa Allahu, wannan Ar-Rahmanu, wannan Ar-Rahimu. Akwai ƙanana kuma mala'iku an raba musu sunaye, akwai masu sunayen annabawa. Kar ka yadda da wannan, in ka je lahira wa Allah a haka, kashinka ya bushe. Maza sallama ya ce imanun billahi, sai ya ce wa rasulihi, da kuma imani da manzan Allah. Sai suka ce imani da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da ma'ana uku, shine ta'atuhu fi ma amara, wajtinabu ma anhu naha wa zajara, wa alla yu'badullah illa bima shara'a. Guda uku. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni da shi. Menene mai wahala a ciki? Ga hadisai nan ana ta karantarwa a majalisai. Duk abin da kake son ka yi, ga malamai nan, malam me abin da manzo Allah ya ce ayi akan kaza, kai shi za ka yi. Akwai faɗuwa, akwai damuwa a ciki? Sannan gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abubuwan da Annabi alaihi salam ibada labari a kansu. Kar ka tsaya ka ce za ka dinga auna maganganun manzo sallama da kwakwalwar kama. Annabi ya faɗa na yadda. Shi yasa suka ce duk wanda zai gaya maka magana in ba Annabi ba ne ba, shi in ya gama maganar auna ta da ta Annabi, in ta dace ka karɓa, in ba ta dace da ma'aikin Allah ba ka ce a yi haƙuri ba za mu karɓa ba. Amma idan aka ce da kai ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ita wannan kawai kan a faɗe ta ma ka ji ka yadda, ka miƙa mata wuya. Shi yasa Sayyidina Abubakar da Annabi alaihi salam ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, da mutanen Makka suna yin izgili, sai ya ce me yake faruwa? Sai aka ce ai mutumin ka ne ya ce kaza. Sai ya ce ya faɗa? Suka ce ya faɗa. Ya ce gaske ne. To shine gaskata Annabi cikin duk abin da manzo Allah sallama ibada labarinsa. Sannan na ƙarshe, kada a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shara'anta. Wannan ibadar ta zahiri ko ta baɗini. Ta zahiri kamar sallah, kada wani ya kirkiro maka wasu salloli ya baka ka karɓa, domin Annabi ya zo ma da sallah ka karɓa, wani ma ya zo da tasa sallah ya baka ka karɓa. Yanzu tsakanin Annabi da wannan waye gaba a gurinka? Ai ɗan gata mai yanci shine wanda yake karɓa daga Annabi kai tsaye. Kaman salati, kaman zikiri, Annabi alaihi salam ya koya maka zikiri kaza, zikiri kaza, zikiri kaza, ka karɓa. Sai wani ma ya zo ya ce da kai shi ma ga nasa, to sai ka auna na Annabi zaka karɓa ko na wannan. Wannan ibadar zahiri daga Annabi zaka karɓe ta. Haka ita ma ta baɗini, wacce ta shafi alkhawfu, arraja'u, at-tawakkulu, duka irin waɗannan Irin samfurin waɗanda manzo Allah sallama ya koyar da su za ka yi aiki. Don wannan ɓangaren na ibada ta zahiri da ta baɗini, wasu sun zo sun canja mata ma'ana, sun jirkita aƙidar daga asalin yadda musulunci ya kafa ta. An ce akwai ibada ta shari'a ta zahiri, baɗini kuma shi kuma wai haƙiƙa ne, shi kuma a nan gurin ba a yin amfani da shari'a. To wannan ba shi ne wanda manzo sallama ya rayu da shi ba. Domin idan ka bibi masu wannan layin, za ka ga za a kai ka wani mataki. Matakin farko shine matakin lasa zuma a baki. In ana son za a raba ka da aƙidarka, za a lasa maka zuma a baki. Misali, idan ka ɗauki littafi daga cikin littattafan Shehu Tijjani, Aljami'u Liduraril Ulumil Fa'idati min Biharil Kutubil Maktub na Muhammad ibn al-Mashri, ɗaya ne daga cikin ɗaliban Shehu Tijjani, yayi kwafi littafin daga bakin Shehu Tijjani akan cewa duk batijjani yana da martaba irin ta annabawa. Yau ɗin nan ka karɓi ɗariƙa, komai lalacewarka daidai kake da kowane annabi da za ka iya tuna shi. Irin ladansa ne da kai, irin martabarsa ne da kai. To kaga daga nan an sa ma takama, kana jin cewa ai kai yanzu da kai ai kai yanzu daga annabuwa na sai kai. Kaga gaba ɗaya an saukar da kai daga kan aƙidar musulunci. Sai a ce da kai shi kuma ogan madugun tafiyar matsayin annabawa 40 ne da shi. Kaga idan ya zo da abu aka ce ga nasa ga na annabi, ba za ka yi na annabi ba, dole nasa za ka yi, shi da yake da rank na annabawa 40. To daga nan an fara ƙoƙari a raba ka da aƙidar manzon Allah. To idan ka yadda da wannan aka fara tafiya da kai a haka, sai a lasa maka zuma cewa tun da ka karɓi wannan tafarki ka zama ɗan aljanna automatically, da kai da iyalanka da matanka da iyayenka za ku shiga aljanna, babu hukuba babu hisabi, kuma ko kun aikata kowane irin zunubi. Kaga za ka ƙara miƙe ƙafa kenan. To daga nan kuma sai a ce da kai ai akwai mukamin ma da yafi wannan, za fa ka iya zama Allah. Amma wannan mataki ne da sai in kayi tarbiyatul azkar, sai a sa ka a ɗaki a baka wa'annan wuridai da azkaru, shikenan idan ka fito kai wusuli, zaka bi matakai uku ne. Za akwai mataki na muqaraba, mushahada, sai kuma ma'arifa, ita ce ƙarshe kayi wusuli. To kana fitowa kayi wusuli ka zama Allah, ba sai kayi ibada ba, ba sai kayi azumi ba. Duk wayannan ababe da kake gani na addini ana yin su kawai wayannan ababuwa ne da mahajubai suke wayanda ba su san Allah ba. Amma ka zama Allah kuma Allah ake wa sallah, ka yi wa kanka sallah. To kaga aka dora ka akan wannan gwadaban, an raba ka da addini. Mutum ya mutu a haka, da duk suka mutu a wannan layin, da za a dawo da su daga lahira yanzu su baka labarin halin da suke ciki, wallahi sai ka zuba musu da hawaye. Da akwai waɗanda su kuma malam masallaci za a shiga, yadda ake sallah ake ambatan Allah ake karatun Qur'ani, malam da ganguna zaka ga an shigo cikin masallaci ana kiɗa kamar DJ, ana kiɗa ana kiran wani Allah, ana Abdul Qadir Shehi la ko akara maka Allah gaske yi, ana kiran Shehu Abdul Qadir, bai koyar da haka ba kuma bawon Allah ana kiransa ya kawo agaji ya kawo taimako. In shekara ta yi a tattara a tafi makabarta a dinga roƙon mamata na cikin kabari ana cewa su kawo taimako. Wannan shirka ce, an raba mutane da tauhidi. Akwai waɗanda su kuma tasu aƙidar malam an raba su da asalin yadda alƙur'ani yake, an haɗa su da bin ƙur'ani zalla, wanda wannan ita ce mafi munin aƙida da a yanzu take tafiya, wacce babu abin da yake cikinta sai ƙoƙarin takalar mutane faɗa. Domin a aƙidar dukkanin musulmi ingantattun hadisai maganganun manzan Allah ne. Yadda muke karanta alƙur'ani mu ji mun biya maganar Allah, haka muke biya ingantaccen hadisi mu ji manzanmu ne yake magana da mu. Shi yasa Imamu Tirmidhi yake cewa wanda yake da Tirmidhi a gidansa kamar akwai ma'aiki a gidansa yana yin magana da shi ne. To wannan yadda maganar Allah ta zama wajibi a girmama ta, ta manzan Allah ma wajibi ne a girmama ta. To abinda ƴan ƙalaƙato suke su ba wai naƙadi suke yi ba yadda muka san malamai suna yi, a ce wannan hadisin bai inganta ba ga dalili ga bayani na ilimi. A'a, maganan nan ingantacciya ta annabinmu ita za a ɗauka sai a mata izgili. Yanzu kuna gan aka ci gaba da tafiya a haka ana izgili ga maganar annabi, za a dinga zama lafiya?
To a ƙarƙashin wannan ake yin jan hankali ga duk masu hankali, musamman cikin mahukunta da waɗanda suke da hangen nesa, da wannan mutum na Katsina Masussuka da makamantansa da suke iya buɗe baki su izgili ga hadisin manzon Allah. To akwai gabar da za a je za a iya kai mutane makoshi, wallahi za su iya ɗaukan mataki akan maganar annabinsu da ake izgili. To irin waɗannan aƙidun miyagu wajibi a faɗaka a kansu, a koma kan asalin abin da Annabi alaihi salam ya gina mutane akan sana aƙida. Kwanan nan zaka ga an tattauna akan wai Allah Tabaraka wa ta'ala yana sama ko Allah baya sama. Allah fa ya faɗa Alƙur'ani yana sama. Annabi alaihi salam ya faɗa a cikin hadisai yan Allah yana sama. Me kake buƙata? Alƙur'ani ya gaya maka, Annabi sallama ya gaya maka, saura me rage? Wai sai wani malami a cikinsu sai yake cewa ai shi abin da yasa bai yadda Allah yana sama ba saboda saman wasu ƙasan wasu ce, don duniya cycle ce. Kaga kaman bal, kaga nan bayan bal ɗin wani, bayan nan ƙasan wani ne in ka bullo ta gaba. Ka ji wani irin tunani dan Allah, tunanin bal kenan. Shi wannan tunanin shi ya hana shi karɓi wacce magana ta manzo Allah. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, hadisin yana Muslim, yadda kiku yan gasa, Annabi ya ce a zo da ita. Da aka zo da ita, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita aina Allah, ina Allah? Sai ta ce fis sama. Akwai wata fassara ne ta fis sama bayan yana sama a gaban manzon Allah? Ya ce wa man ana? Ta ce anta rasulullah. Ya ce itika fa innaha mu'mina. Annabi ya ce in ta mu'mina ce. Magana bata kare ba. Wai sai ce a wannan saman tamu da muke kallo ai ba sama bace, kasa ce a gurin wasu. Amma masu rocket masu tafiya duniyar wata za mu ga an harba su sun tafi, sai ba mu ga sun bullo a ƙasa wasu ba kuma. Sai mu gansu sun ma fita daga duniya sun shiga duniyar taurari. Saboda ka san da bid'a da hankali ba sa tafiya daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƴan uwa masu albarka, ya girka sahabbansa akan aqida ingantacciya. Kuma tun a lokacin su da miyagun aqidu suka fara bullowa, sun dinga yin maganin su, suna yin raddin su. Magabata a bayan sahabbai suka dinga yin rubuce-rubuce sama da littafi 1000 tsakanin ƙanana da matsakaita da manya da suke kunshe da bayanin ingantacciyar aƙidar musulunci. Sannan yan uwa masu albarka, mai sani wannan ingantacciyar aƙida ita ce kaɗai abin da zai ba wa bawa ‘yanci, shi ne zai ba wa mutum cikakkiyar hurriya tsakaninsa da Ubangijinsa. Randa duk mutum ya ce ba zai yi wa Allah aƙida da Allah ingantacciya ba, ba zai bauta wa Allah da ingantacciyar aƙida ba, ba zai ba Allah ba, to zai bi wani Allah ne. Randa duk ka ce ba za ka bi maganar Annabi ba, to maganar wani za ka bi. Randa duk mutum ya kangare wa Allah, to kuma za ka ga yana yi wa wani biyayya, ko son zuciyarsa, ko kuma wani daga cikin wasu mutane da ya tsarkake yake ganin su ne wa'anda ya kamata a bi. Saboda haka kaga abin da ake cewa idan mutum bai sharar masallaci ba, zai je yayi ta kasuwa. To yan uwa masu albarka, idan muna son mu gamu da Allah lami lafiya, shine mu kafu, mu tsayu a cikin mafi kyawun aƙida, mu kafu akan aƙida ingantacciya. Ita ce irin aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da ita, kuma ya koya wa sahabbansa ita, kuma ya koma zuwa ga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala a kanta. Wata duk wanda ka zo gurin malamai aka ce da kai ga aƙida kaza, za a buɗe maka hadisi a nuna ma ita, za a buɗe maka Alƙur'ani a nuna maka ita. Amma duk aƙidar da zaka ji an ɗora ka akan ta kace tana ina a littafin Allah, kaga an zaro ido, tana ina a hadisin manzo Allah, kaga an zaro ido, to tai hagu kai kuma kai wajejen dama. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure da tuntuɓin harshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka wa Malam Idris, Malam Anas Idris Muhammad da wannan ilka'i da ya gabatar. Insha Allah zan kira ɗan uwa Malam Ja'far Uzairu, limamin masallacin Jami'un Nur da ke Zawaciki, saboda shi ma ya gabatar da lakca a 'yan mintoci da ba su fice guda 10 ba, duba da yanayin yadda lokaci ya fara tafiya. Malam Ja'far, bismillah.
شكرت الله والله الشكور، ولله المحامد من غفور، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبي الهدى مصطفى صلى الله عليه وسلم. سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan tarin yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya ba mu iko muka samu kanmu a wannan bigire a inda Allah ya fi ƙauna a doron ƙasa, shine masallaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana gaman dakatar. A yan wani na zo ne kawai in gaisa da ku in mana an sha ruwa lafiya, barka da sallah. Na yi tsirit, na yi ɗan ƙarami, a ce prof babban malami na yana kusa da ni, a ce zan ce wani abu wanda ya shafi kai, wallahu musta'an wa ilaihi tuqlan. Akwai damuwa gaskiya, kawai da za mu gaisa ne. Yan uwa sun riga sun gama isar da sako, Allah ya saka musu da alkhairi. Ana ta magana akan aqida, duk irin karatun da za mu samu mun riga mun samu. Allah ya mu kowa, Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ba mu ikon amfani da wannan gwalagwalan kalmomi da suka gaya mana. Allah ya sa mu sa su a mizanin aiki. Yan uwa masu albarka, zan dan ce dan wani abu na dan minti 2 kaɗan insha Allah. Babban malami Sheikh Saleh Fauzan Fauzan ya ba da ta'arifin aqida a cikin littafin shi na Aqidatu Tauhid, ya dan tsakuro dangane da ma'ana aqida luqatan wa istilahan, cewa ma'ana aqida a yaren Larabci shine ai mu'akhadhatu min al-aqdi wa huwa rabtu shay, wato kamar kulli, a kulla wani abu ko a daura wani abu. A yaren Larabci, a yaren lugha, shine abin da ake nufi da aqida, kulla wani abu, ma'ana mutum ya kulle wani abu. Dukkan ma'anan gurin wallahi kowa akwai abin da ya kulle a zuciyarsa, dukkan kowa ya sani, dukkan mu. Shi yasa Allah madaukin sarki yake faɗi, yake cewa wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum shi'a wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ma'ana ana magana akan aqida, ƴan uwa masu albarka. Wallahi ƴan uwan nan suna mana wani wa'azin, wato ina jin wani shauki da daɗi. Ƴan uwa, babu abin da yake da daɗi irin aqida. Duk mutumin da ya rasa aqida, to wallahi mahaifiyarsa bata ci sa'an naƙuda ba. Duk mutumin da ya rasa aqida, wallahi kwanan shi ya ƙare. Kamar dan wake faɗi cewa ai duk wanda babu aqida, ran da bashi da aqida, wato ganga jikin da ke bata da aqida kamar ruhi, kamar jikin da bashi da ruhi ne. Wannan gaskiya ne. Kowa ya sani cewa muna cikin musiba na fashi da makamin imani da ake mana wannan zamanin. Na ci karo da abun takaici cikin mutanen da suka yi nisa a cikin babun aƙidar sufayen nan. Wallahi ina ganin kilif ɗin wannan bawan Allah, ina jin tsoro. Yana faɗi yana cewa shi ya rantse da Allah, na san da yawan kun gani, ran tashin alƙiyama idan Allah zai kai shi aljanna, shehun sai ce je wuta, wallahi wuta zai tafi. Kuma ya ce ya rantse da Allah, idan duk inda Allah ya sa shehunsa wallahi yana nan. Jama'a, duk kun ga wannan irin abubuwa a cikin al'ummar Bahaushe da Fulatani. Yara ƙanana na gani kwanan nan, mutum wai yana sallah, zai kabbara yana sallah, sai ce mene? Allahu barhama ko a'udhu billah, sai ya ruku, sai shi da yawa. Yan uwa, an gani wannan musibar a cikin mu fa take. Kuma ni abin da nake son tambaye mu question mark shine, jama'a, don Allah, wannan wani misali ne so mu tafi da shi gida. Don Allah, idan ka je kasuwa da shagon ɗin bid'a da rumfar ɗan sunna, ana ganewa? Wallahi da yawa yanzu ba a ganewa jama'a. Da auren mu na Ahlus sunna da auren yan bid'a ana ganewa? Wallahi da yawa ba a ganewa. Sa tufafin mu da na yan bid'a yau ana bambanta? Ba a bambantawa. Jama'a, kasuwancin mu, mu ɗauko kwana-kwanan na aƙida da ƙungiyar Izalatu Jama'atul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta asasa ƙasar nan. Ɗan izalan da irin mu ne musu. Yau kana ɗan yi wani sai daga cewa izalar sa wannan mai yaji ce ma. Ƴan uwanka Ahlus sunna, wani ɗan uwa fa na gani ya sa wanda shi nusu sa wando wanda kana ganin shi kai ka san wannan kawai alhamdulillah. Wai an mai bidiyo ana a tasa, a tasa Ustaz, a'udhu billah. Irin wulakanci ne wannan. Wani irin wulakanci ne wannan. Ina haƙida jama'a, ina haƙida?
Wani irin musifa ce wannan ba a ganewa. To jama'a, wallahi mu ji tsoron Allah. Allah ya gama buga misali akan tauhidi jama'a. Har yau ni kwakwalwata a ɗan ƙaramin karatuna na kasa fahimta, na kasa ga ƙarshen misali Allah ya gama bugawa, tunda Allah ya gama buga misali akan manzo Allah. Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Wai sai ga Allah manzon Allah wannan ba Allah ba. Jama'a, wai sa wannan kwakwalwata ta kasa ɗaukar wannan karatun jama'a. Wai sai ga manzon Allah wannan maganar. Allah ya gama buga misali. To saboda rauninmu yau mutum sai ya mutu akan aƙida ta kafirci, ta zanadiƙa, mutum ya mutu akan zidiƙanci. Kaga ana zuwa wai Ahlus sunna suna tausaya masa, suna mai suna ta'aziyya. Ku duba kwana-kwanan nan wannan mutumin da ya mutu yana drama na can haka haka ɗin nan, ba na son faɗa ku mana dariya saboda ɓangaren mu ne. Rigi-rigi jama'a, abin tausayi, gaba ɗaya ci kasuwarsa, ya yi trending shekara ɗaya biyu ya gama. Amma yau mutum na ɗawafi ake a kabarinsa. Ka je Kusfa Zariya, wallahi ɗawafi ake a kabarinsa. Ahlus sunna wasu na ta jaje, rigirgi ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah mai rahama. Mutumin da ya mutu akan kafirci, aqidarsa wallahi akan kafirci ya mutu, aqida ce ta kafirci. Ina so ku fahimta, ban ce mai kafiri ba, amma ya mutu akan aqida ta kafirci. Nusus ya kakkareta su, yana can ya tar da abin dama ko da yake ya ce ai in dai ka mutu kana da aqidar su kabari ba ka zama, ba mu san inda ya tafi ba. Ya ce ba a zama a kabari in dai ka mutu kana da aqidar Tijjaniya, ba a zama, maimaita kawai ka mutu. Kamar fa da manzo Allah ne ce duk mutumin da yake sallar farilla yake karanta ayatul kursi bayan kowace sallah, kawai in kaga bai shiga aljanna ba, me yake manzo Allah ce bai mutu ba. Shi kuma ce in dai kawai kana son aqidar Tijjaniya, wallahi in ka mutu baka zama a kabari. Ina ma dai gaskiya ne jama'a, da duk sai mu shiga. Allah ya kare mu jama'a, mu ji tsoron Allah. Wallahi tunda Allah ya gaya wa mu, ya mu jawo manzo Allah kunni akan tauhidi jama'a, ba wanda za a raga ma. Sai mutum ya je ya gama iya shegen shi, gama iskancin sa, sai ya mutu a zo a ta sako alqur'ani, ai ta kaza, ai ta kaza. Makabartan mu jama'a akwai bambanci ta yan bid'a. Kaga musifar da ake a makabartan mu, kuga bala'in da ake zazzagawa mutane. To jama'a, aqidan nan wallahi ita ce. Allah madaukakin sarki yana faɗi yana cewa, a'udhu billah, ta ɗauki ci ayat da nake so in kawo. Allah madaukakin sarki yake cewa, amun afwa, akwai amun afwa da Allah na kawo ta ne ta dan mace. Wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Magana akan aqida jama'a, wa asirru qawlakum aw jaharu bi. Allah yake faɗi ko ku sirrinta abin da yake kirazanku ko ku bayyana, wallahi Allah ya san abin da yake kirazanku. Jama'a muna da munafunci akan aqidar musulunci, muna ɓoye aqidar mu jama'a. Amma yau jama'a abin takeici, ba ina so in koma mana magana akan siyasa ba ne, muna magana akan aqida. In dai da zake jin wani labari mai takeici, wai za a ɗauki mutum magidanci mai 'ya'ya biyar ko mai 'ya'ya 10 a bashi naira 5,000 saboda aqidarsa shi demokradiyya ce. Naira 5,000 aka ba su, aka cika su a mota, wasu sun yi accident wallahi sun rasu da yawa, na ga an mutu. Ka je a kai ka Abuja akan wata aqida, wata jam'iyya. Amma kuma muna nan ana cewa wai jama'a gari akwai musifa, ba kuɗi, ana matsala, ana matsala. Saboda shi waccan ce aqidarsa, aqidar yan demokradiyya. Jama'a wallahi ƙarya muke, ba mu shirya ba. In har dai naira 5,000 wadda yau ba za ta sai maka kaza da zaka ci ta naira 5,000 da yanka ba, babu kaza 5,000 mai kyau a yau a Najeriya. Wai a baka naira 5,000 ka hau mota ka tafi Gantala Abuja akan yan demokradiyya. Kullu hibzin bima ladayhim farihun. Kowa a cikin kowa yana alfari da abin da ya kudurce ne. Akwai dan uwan da muke tattaunawa da shi, dan Shi'a ne, wallahi ya kalle ni yake cewa wallahi ina tausaya maka mutu kana aqidar sunna. Kullu hibzin bima ladayhim farihun. Wanda yake rataye wannan hoton, wanda ya bar da ya bar suma a kansa, tausayin ka yake ji, ka mutu kana dangala wando, ka mutu kana aswaki.
Ka mutu kana sunna, tausayin ka yake ji. Billahi alazim haka suke faɗi. Mu ma tausayin su muke ji, ko baka ba ne? Wallahi tausayin ka muke ji, saboda rashin albarka da cin amana. Wai mace a garin nan za ta haihu, a je a ɗauki hoton Shehu a kafe mata, tana kallon hoton Shehu za ta haihu. A uzbillah. Tana tamassuki, tana neman kamun kafa da Shehu. Allah ya kiyaye. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Dama na gaya mana kawai za mu dan gaisa ne. Abinda muka faɗi ne dai, malam ya turo takarda lokaci yayi. Malam, kai haƙuri, na ci ma lokaci. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara wa malamin mu lafiya, ya tsire shi daga sharrin masu sharri. Allah ya ƙara masa ikhlasi, Allah ya yawaita mana shekarunsa don muna amfanuwa. Wallahi ba dan ganin ido ba, ban san malamin da yake da kishin ɗalibansa, yake sharrafa ɗalibansa, yake za su irin malam ba. Ba komai zan faɗa muku ba, wallahi wannan gaskiya ne. Mu ba mu sani ba. Ya za a ce yanzu jama'a, ai ko yanzu za ku auna wa gani, malam ya ce yanzu hau kujerar da zai hau, to me zan iya faɗi? Ba abin da ci za ku gani gaba ɗaya ruɗe. Abin da na faɗi ne daidai, Allah ya tara mu aladan. Abin da na kuskure, Allah ya mun afuwa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka wa uwa Malam Ja'far Uzairu da nasiha da ya gabatar wa 'yan uwa. A ƙa'ida a jadawali malam zami malaminmu za mu saurara, amma akwai ɗan wata bonus na 'yan mintuna da ya ce na miƙa wa 'yan wasu, ko da mutum minti 3 ne. Zan kira ɗan uwa Malam Kakisu saboda sharrafa al'ummar wannan unguwa da mu baki ɗaya da ya yi, saboda wannan lakca ta aƙida ya halatta shi ma zai faɗa mana wata kalma da za mu amfana wacce ba za ta cutar da shi ba. Ɗan uwa Malam Kakisu, bismillah. Ai umarni ne. Bismillah malam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايهك ينوى، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda malam ya faɗa, gaskiya na zo ne sabida na gaida malamina, kuma alhamdulillah na same shi a nan, kuma ganin kuma da na ya isa alfahari na gaisawa da muka yi. Amma kuma an ce sai na ce wani abu. To a cikin maganganun da malamai ya gabata suka yi, sun yi maganganu da yawa akan aƙida. To in aka ce magana akan aƙida, magana ce mai faɗi, kuma duk wanda ka taso ka ce ya magana akan aƙida, ba zai rasa me zai ce ba. Amma magana ta gaskiya, malamai sun yi jawabai masu yawa wanda zuwa muka yi muka tarar da abubuwan da aka yi. To ‘yan uwa musulmi, idan muka ce aƙida, za mu ga Ahlus sunna babu abin da ya dame su irin maganar aƙida. Wataƙila wani zai tambaya, menene ya sa Ahlus sunna duk maganarsa aƙida aƙida? To wannan ƙa'ida ne. Annabawa ma ba abin da ya dame su irin maganar aƙida. Sahabban manzon Allah ba abin da ya dame su irin maganar aƙida. Tabi'ai ba abin da ya dame su irin maganar aƙida. Haka tabi'ut tabi'ina, haka dukkanin sauran magabata. Idan ana maganar aƙida, nutsuwa ake a saurara a ga wani saƙo ne za a bayar na aƙida. Sabida aƙida ita ce aljanna. Wallahi duk wanda ba shi da aƙida ba zai shiga aljanna ba. Wannan ƙaulan wahidan.
Duk sallarka, duk azuminka, duk ibadarka, idan ka je wa Allah babu aƙida, babu kai babu aljanna. Wannan ba ni na faɗa ba, Allah ne ya faɗa. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Yace ranar tashin alkiyama za mu gabatar da ayyukan da bayi suka yi, aiki ne gashi iya aiki, amma za mu sanya shi kamar toka abin shekewa, aikin nan ba shi da amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Yace wallahi duk wanda ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, aljanna ta haramta a gare shi. Wannan ba sai na fassara maka ba, cewa faqad harrama Allahu, Allah ya haramta ya shiga aljanna, wa ma'awahu an-nar, makomarsa wutar jahannama, wa ma lizzalimin min ansar. Azzalimai ba su da wanda zai taimake su koma bayan Allah subhanahu wata'ala. Kuma dama Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Mu kalli a annabi Luqman, Luqmanul Hakim, ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuhu, ya ce la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To waɗannan abubuwan, ‘yan uwa, su ne babban saƙon da ake so mutane su karɓa. Idan suka karɓe su, ba wai ka karɓa kawai ba, ka koma gida ka ɗabbaƙa shi, ka ga iyalinka da matanka da ‘yan uwanka da iyayenka a kan wace aƙida suke. Wallahi ba ka da wani gata da za ka yi wa iyayenka da ‘yan uwanka da matanka irin ka tabbatar da cewa suna kan aƙidan musulunci, suna kan aƙida ingantacciya. Sabida a wannan lokacin, ‘yan uwa, ba mu da lokaci mai haɗari, mai haɗari irin wannan zamani. Wallahi ana katantanwa da aƙidar mutane, kuma mutane suna ji suna gani, ɗan abu kaɗan ne sai a watsan maka da aƙidarka, ka kafurta baka sani ba. Halin da muke ciki a yanzu, muna mu'amala da mutanen da suke yin shirka ƙarara, amma sai a wayi gari waɗannan da suke yin shirka da su muke mu'amala, da su muke zama, da su muke kwana, da su muke tashi. Tana iya yiwuwa kai da kake zuwa ma wajen wa'azi, wallahi kana kan matarka shirka take yi baka sani ba, ta koya wa 'ya'yanka shirka baka sani ba, iyayenka shirka suke baka sani ba. Wannan halin da muke ciki zai kenan, saboda abubuwa shirka ta shiga cikin al'amuranmu, cikin mu'amalanmu, ta kadandane. Duk motsi zaka ga mutum ibada yake amma shirka yake yi. Yanzu zan ba ku misali guda ɗaya, insha Allah sai na takaita. Yanzu farkon abin da ake faɗa idan za a baka ɗariƙa, sai a ce istighfari ne da salatin annabi da la ilaha illallah. Farko abin da ake faɗa kenan. Duk kuma wanda aka bashi ita za a bashi. To amma a istighfarin da salatin annabin da la ilaha illallah, sai a ƙarƙashinta an koyar da kai shirka baka sani ba. Sabida a ƙarƙashi sai suka sanya mata sharaɗi, suka ce shi wannan zikirin na sharaɗi da za ka yi na istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah yana da sharaɗi. Sharaɗin shine idan ka zo yi sai ka halarto surar ƙudwa, shine Shehu Tijjani, shine istihdaru suratul qudwa. Ka halarto surarsa, ma'ana ka halarto shi kamar yana gabanka. Shine suka dada cewa wa annahu jalisun baina yadayhi, ka tabbatar yana gabanka min awwali zikiri ila akhirih, daga farkon lokacin da ka fara zikirin Har zuwa ƙarshen sanda zaka daina zikirin, sai ka halarto shi a zuciyarka. Wa yastamiddu minhu, kuma ka nemi taimakonsa, ka nemi agajinsa lokacin da zaka yi wannan ibada. Dan Allah, wannan shirka ne ko ba shirka ba ne? Shirka ne ga Allah. An ɗora ka akan zikiri, a gefe kuma an sanya kana shirka da Allah. Kaga zaka je lahira kana ganin kayi zikiri, kayi istighfari, kayi hailala, amma kai tataccen mushriki ne. To halin da ƴan uwanmu suke ciki kenan. Halin da wasu suke ciki, an ɗora su akan shirka da Allah, ba su sani ba. Abin da muke so su fahimta su gane, waɗannan sharaɗan da aka lulluɓe ku da su shirka ne da Allah, kuma rabuwa ne ga musulunci. Kuma wallahi babu ta inda za a yi ba za ka kira wannan abin shirka ba. Ai ba bambanci da wanda zai shiga cikin, in dai mutumin da zai shiga coci, in ya ce Yesu, ya kirawo Annabi Isa, ya nemi agajinsa, ya nemi taimakonsa, mu ce waɗannan mutanen kafirai ne. Dukkaninmu nan ba wanda yake kokwanton kafircinsu, ba wanda yake kokwanton shirkarsu. To ina kuma mutumin da in ka shiga cikin musiba za a ce maka: "Idza masaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahid al-asri agisni faqad daqa az-zamanu bi ahlihi wa ya'tika bil altaf fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri." Ina ne nan ba shirka ba? Wai idan ka shiga cikin kunci, ka shiga cikin bala'i, ka shiga cikin musiba, to kada ka kirawo kowa sai ka kirawo Shehu Tijjani. Allah yana cewa: "Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu." Su kuma ga abin da suke gaya wa mutanensu. Wannan ka je ka duba a cikin Ad-Durratul Kharida, sharhi na Yaqutatul Farida, shafi na 66, zaka ga wannan. Kai, kafin a kawo maka wannan ba fa ko sai da aka yi wa baitin sababul wurud. Ka san ana yi wa aya sababun nuzul ko? To su baitin ma sai da aka yi masa sababul wurud. Yanda aka yi masa sababul wurud shine, wani mutum ne ya zauna, ya zo ya yi karatu a gaban shehunan a nan Bagadaza. Da ya karatu a nan, sai ya tashi zai tafi, ya gama karatu. Sai ya tafi yana kai gaisuwa ga shehunai, yana kai wa wannan gaisuwa, sai Muhammadul Mashari sai yake ce masa: "To ga nasiha da zan maka, idan ka tafi, idan ka shiga cikin musiba, ka shiga cikin bala'i, kada ka sake ka kirawo kowa, ka kirawo wannan." Ya nuna Shehu Tijjani, ya ce ka kirawo shi, zai kawo maka agaji. Ya ce wannan nasiha ka riƙe ta. Wai mutumin nan bayan ya tafi, bayan ya je garinsu, saboda haka sai tafiya ta kama shi zai tafi aikin haji, da shi da wasu mutane guda bakwai. Da suka tafi suka shiga wani kwale-kwale, sai da suka shiga tsakiyar kwale-kwalen, tsakiyar ruwa, sai igiyar ruwa ta zo ta ragargaje wannan kwale-kwalen nasu. Sai ga su akan katakwayen kwale-kwalen, ba abin da suke jira, mutuwa kawai suke jira, saboda ba gida gaba, tsakiyar kogi ne. A daidai wannan lokacin suna ta tunanin ya za a yi. Ya ce kawai sai ya tuna garin Fas, sai ya tuna garin nan na Shehu Tijjani, ya tuna su. Kawai sai ya tuna wannan nasiha ta Muhammadu Mushiri. Kawai sai ya daga hannu sai ya kira Shehu Tijjani. Ya ce nan take yana kiran Shehu Tijjani, ya ce kawai sai ga Shehu Tijjani ya zo. Da ya zo sai ga shi ya zo masa da sabon kwale-kwale. Kawai sai suka shiga, da suka shiga, suna shiga wannan kwale-kwalen, kawai sai suka tsallake. Abin ya ta bashi mamaki. Ya ce dama wannan nasihar da malamin nan ya min haka take. Ya ce bayan ya je aikin hajin ya dawo, kawai sai ya koma, ya ce shi kwa sai ya daɗa ziyartar Shehu. Yana zuwa, saboda wannan abin mamakin da ya gani, yana zuwa yana tambayar Shehu, sai aka ce ina, ai Shehu ya rasu. Shehu ya rasu. Aka ce ya aka yi ya rasu?
Aka ce ai Shehu ya rasu tun lokaci kaza. Sai ya auna lokacin da ya kirawo Shehu, sai ya ga a lokacin da ya kirawo shi ya kawo masa agaji, kwanansa 7 da rasuwa, an yi bakwansa. Saboda haka sai yake gaya musu, ya ce ai ga abin da ya faru, shi na abin mamaki da ya gani, Shehu ya zo ya taimake shi, ashe ma sanda ma ya taimake shi ya ma baya duniyan ma, ya dawo ya zo ya kawo masa agaji. To shine malamin bayan ya kawo wannan, kana duba cikin Addurratul Kharida, yana gama kawo wannan kissar, kaga sababul wurud ko, sai kawo idza masaka zamani yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahid al-asl zuwa ƙarshen baiti. Yace ka kirawo Shehu Tijjani, wa yakshifu kullal karɓi, zai yaye maka dukkanin wani cuta, duk wani bakin ciki da damuwa zai yaye maka da himmarsa. Kuma wa ya'tika bil khairati, kuma zai zo maka da alkhairai min kulli janibin, da kowane janibi. To dan Allah ka gaya mu yan uwa, wani taimako zami wa waɗanda aka ɗora su akan wannan mummunar aƙidar, in ba mu fahimtar da su cewa an ɗora ku a keken ɓera, idan kuka je kuka haɗu da Allah a irin wannan aƙidar, wallahi babu ku babu rahamar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya ga ɗan uwa Sheikh Malam Kakisu da wannan caje ‘yan uwa da ya Allah ya saka da aljanna. A gurguje, insha Allah za mu tsallaka zuwa kan rufewar damunmu Usman Umar Gadon Ƙaya. Kafin mu miƙa wa malam abin magana, kada ku manta wannan lakca tana gudana ne ƙarƙashin zauren Al'ansar da ke Gadon Ƙaya, ƙarƙashin ƙungiyar Al'ansar Educational Welfare Initiative and First Aid. Lakcoci ne guda huɗu, muna gayyata ku ragowar guda shida, muna gayyata ku duk ragowar. Wannan ita ce ta farko, saura guda biyar. Akwai 4 ga wata za mu yi a Jami'ar Abdulrahman gurin gawa. Ita taken lakca shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da munafukai. Saboda babban matsalar mu mu musulman wannan ƙasa da duniya, wato munafukai suna wahalar da mu. Sannan sati bayan kwana 2 a can Rijiyar Zaki akwai lakca da za a gabatar, ita kuma mai taken rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlul kitabi, ma'ana Yahudu da me da Nasara. Mun ga dai abin da suke mana yanzu a duniya ko, to za mu ga yadda suka yi wa wanda ya fi kowa daraja ma a cikin al'umma, saboda mu gyara zama da su. Sannan lakca ta gaba akwai wacce za a yi a Jami'un Nur Zawa Ciki mai taken alaƙar mumini da jarumta. Kun ga dai a ƙasar nan mu ake kashewa, a ƙone, a tare, a yi kaza. To mun sauka daga sunanmu ne. Inda muna amsa sunanmu sai dai a yi wa wasu, amma ba dai ne ba dai musulmai ba, saboda mu mutuwa ma ba mu ɗauke ta a komai ba. Don haka ba za mu yadda da wani wulaƙanci ba. Don haka akwai lakca kuma da za a gabata a Ƙarfi, masallacin na na Fadima, mai taken halayen alaƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'u. Sai kuma guda ɗayar a garin Gwarzo, shi kuma rayuwar mumini da jarrabawa. In an jarrabe mu, ya za a yi mu amfana da jarrabar da muke ciki? Da haka yana nan a fejikan Al'ansar Media, a je a ɗauka a bibiya saboda a samu halatta, saboda manyan saƙuna da wannan lakcocin za su bayar. Sannan daga ƙarshe, kada ku manta ɗan uwa Malam Abubakar S. Abubakar da Malam Atiku Adam da Malam Anas Idris Muhammad da Malam Tajuddin Suleiman da Malam Hafiz Imam Zahabi Hafiz Ismail da ni mai magana Yusuf Usman Kufa, sai malamin ma Associate Professor Dr. Abdullah Usman Umar Gadon Ƙaya. Wannan lakca ta samu halartar ɗan uwa Malam Anas Habibu Kabara, limami na masallacin Abi Ayyub Al-Ansari da ke Rijiyar Zaki. Akwai ɗan uwa Malam Abdallah Mahmud Ali Madobi, wanda shi kuma shine limamin Al'ansar da ke unguwar Kaka da sauran masallatan da suke yankin Kiro. Sannan ɗan uwa Malam Kakisu daga baya. Muna tare da ɗan uwa Malam Jafar C Injiniya Suleiman Abdulkadir da kuma Malam Sa'ida Ali Abu Ali. Sannan akwai wakili na wannan masallaci da in malam ya gama zai yi jawabin godiya, shine Malam Ibrahim Garba Alhassan da sauran 'yan uwa. Mune muku fatan alkhairi, Allah ya saka kowa da aljanna. Da haka sai a buɗe ƙwaƙwalwa domin karɓar saƙo na gaba daga malaminmu a Sheikh. Bismillah. Na'am, akwai komawa karatun malam goban Allah ya kai mu. A akramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala da ke Sabuwar Gandu, muna muku barka da lale da zuwa wannan lacca ta farko da aka yi bayan watan Ramadan ta goron sallah, da kuma taya 'yan uwa mutanen unguwar Sabuwar Gandu murna na jaddada wannan masallaci ta hanyar wato sake masa gyare-gyare wanda ba a taɓa yi masa irin wannan gyare-gyare ba. A duk wanda ya zauna a masallacin nan ya ga cewa akwai kafet da aka sa mai kyau da fenti da kuma interlock da aka yi wa masallaci da baki ɗayansa. A kiyasi an kashe wa masallacin nan kuɗi sama da naira miliyan 50. Wani bawan Allah da har zuwa yanzu dai mu ba mu san waye shi ba, har zuwa yanzu ɗin nan ba mu san waye wannan bawan Allah ba. Kawai dai ya turo ya ce yana neman izini daga kwamitin masallaci zai zo ya inganta wannan masallaci, kuma ya zo ya yi. Muna fatan Allah ya masa albarka, Allah ya yi wa dukiyarsa albarka, Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma wakilansa ma da ya turo suka taimaka wajen kulawa da wannan aiki, su ma Allah ya ba su lada. Kuma waɗanda Allah ya ɗora wa amanar kulawa da masallacin, Allah ya ba su ikon kulawa da shi da tsabtace shi da kuma kulawa da shi da da'awa. Don haka ma suka nemi cewa lallai ya kamata a zo a yi wata lacca ta musamman akan aƙida don jaddada abin da aka kafa masallacin da shi, shine gwagwarmaya akan aƙida ta Ahlus Sunna, da kuma nuna wa Allah godiya dangane da wannan ni'ima da Allah ya ta ainihin wato gyaran wannan masallaci. Mun gode ƙwarai ga wannan fuskoki masu albarka da suka halarci wannan lacca, da godiya ta musamman ga shi bawan Allah da ya taimaka, da kuma 'yan uwa waɗanda suke masu kula da masallaci. Akwai limami na wannan masallaci, shi ma ba shi da lafiya, muna fatan Allah ya ba shi lafiya ya warkar da marasa lafiyar mu gaba ɗaya. To, 'yan uwa malamai sun yi wa'azi, sun faɗakar. Waɗannan duk da kuke ganin su, in Allah ya so yadda nan da 'yan shekaru su ne za su riƙe da'awa a ƙasar nan gaba ɗaya bi idinillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma dukkan su da gani ba wanda bai da masallaci da yake zuwa yake ta gwagwarmaya da fafatawa. Kuma sun yi ƙoƙari, sun fito da abin fili. Menene ake so a isar mana dan ayi mutane bayani menene aqida ta Ahlus sunna. Akwai Allah ya kawo mu lokaci mutane suna munanta wato fahimtar suwaye Ahlus sunna kuma menene aqida ta Ahlus sunna. Dan haka yin bayanai akan aqida a karatuttukan mu Abu ne da ya zama dole, ya zama wajibi, ya zama farilla a rinƙa yi wa mabiya bayani akan muhimmancin aƙida, saboda kada mutane wato aƙidar tasu ta zama ta yi lami, kada su samu sanyi, kada su samu rauni, kada su manta da abin da yake shine asalin da zai kai su gidan aljanna. Dukkan su gabaki ɗaya, ba sai na ambato sunannakin su ba, kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Dukkan su kowa za ku ga akwai inda ya fuskanta, kuma kowa akwai saƙon da ya isar. To wannan shine albarkar ilimi. Kowa bai maimaita abin da ɗan uwansa ya faɗa ba. Inda za a jero malaman nan dukkan su gaba ɗaya sun fi mutum 10 ga sunan suna zaune, wasu ma ba su samu kujera ba. To za ku kowa da irin abin da zai faɗa. Muna musu addu'a Allah ya ƙara musu albarka, Allah kuma ya musu sakayya da aljanna, Allah ya daɗa buɗe ƙwaƙwalansu kuma ya riko da hannunsu, Allah ya ba su ikon faɗan daidai, kuma Allah ya sanya musu ikhlasi a cikin da'awarsu da karantarwarsu. Abin da ke faruwa shine, idan kun lura da mutane sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda suna da'awar su musulmi ne, amma Allah ya jarrabe su sun faɗa hannun banza, suna da aƙida ta bautar wani Allah, suna sallah, suna azumi, in sun samu kuɗi za su je aikin hajji da umra, amma kuma an liƙa musu bauta wa wani Allah. An ƙi a bambance musu tsakanin bautar Allah da bautar wani Allah. To shine abin da malaman nan suke ta ƙoƙarin su yi mana bayani akan aƙida, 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 aƙida. Har ma definition ɗin aƙidar, ta'arifin aƙidan aka kawo mana. Ƙudiri, abin da za ka ƙullace a cikin zuciyarka ta dinullah abiyi, kana yi wa Allah bauta da shi. Duk wanda yake da aƙida to baya bauta wa kowa in ba Allah ba. Kiran wani ba Allah ba bauta ne, du'a'i. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Allah sai amfani da kalmar addawa, in tad'uhum, in kuka kiraye su. Ashe kiran wani ba Allah ba shirka ne. Kuma inda zaka kai ƙarshen duniya kana kiran wani ba Allah ba, ba zai ji ka ba, ba zai maka amfani ba. To yaya za a bautar da wasu har zuwa yau gobe ɗin nan suna kiran wani ba Allah ba? Walau sami'u mastajabu lakum, Allah ya ce in sun ji ma ba za su amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar tashi alkiyama kuma za su butulce da shirkan da kuka yi da su. Kaga sai Allah ya ambaci kiran wani ba Allah ba a shirka ne. Shine misalin da malamin nan da ya sauka yanzu, Malam Kakisu, ya kawo mana irin yadda aka liƙa rayuwar mutane yayin da ka shiga cikin bala'i, kana cikin ruwa, kana cikin teku, jirgi ya fashe, maimakon a kawo maka Allah ka riƙe, sai aka kawo maka wani Allah. Wannan shine da'awar bid'a da da'awa ta sufanci da suke ɗora mutane a kai. Kaga da wayo sun ɗaga darajar wani mutum, amma sun zubar da kima da darajar Allah. Sun nuna cewa idan ka shiga cikin matsifa ba Allah za ka kira ba, akwai wani Allah da in an baka shi zai iya kuɓutar da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya gaya mana hatta kafirai na wancan lokacin, wa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. Ka duba ikon Allah, shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab yake cewa kafirci da shirkar mutanen wannan zamani ya fi ma waɗanda wato suka gabata. Su ba a lokacin su malam, idan sun shiga matsi, in sun shiga ruwa, in sun ga hadiri, in sun ga bala'i, in sun ga iska, da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. A lokacin da suke cikin bala'in Allah suke kira. Amma falamma najjahum ila albarri idza hum yushrikun. Idan Allah ya kuɓutar da su suka hau fako, suka hau fili, a lokacin suke shirka da Allah. Shi ku wannan naka na yanzu matsiyaci, a lokacin da in ya shiga cikin bala'in ma yake kiran wani ba Allah ba saboda bala'i. To wannan wajibi ne ga masu aƙida, masu da'awa ta Ahlus sunna, malamai dole su rinka bayani akan aƙida.
Dan ba amfanin ka tara mutane a gabanka suna da irin wannan imanin da wannan kudirin, suna tunanin cewa in sun shiga bala'i za su iya kama wani ba Allah ba kuma ya taimake su. Kuma ana ba da shi a matsayin wasiya, ana nuna maka cewa wannan mai daraja ne. To wai dan Allah malam, inda mutanen nan Allah suka sa a gaba, me yasa ba su kira annabi ba ma? Ai da sai a ce annabi Muhammad ya kira ya kawo masa, amma ba shi ake so a tallata ba. Wannan shine sirrin abin da ake so ku gane. Laifin Ahlus sunna a wajen waɗannan mutane, suna bankaɗo irin waɗannan bayanai, suna yi wa mutane bayani, suna wayar musu da kai. Abinda muka ce, ku ajiye musu kayansu, ku zo ku bi sunna, ku bi tauhidi. Shine manufar kawai. Ku kira Allah, duk wanda ya shiga bala'i ya kira Allah. Duk ku duba malaman na wajen mutum nawa, kowa idan ya zo cewa yake a kira Allah, a riƙe Allah, a kira Allah. To har yanzu a cikin al'umma ta yau, a ƙasar nan yau, akwai wanda aka liƙe su akan bautar kabari. Shi ma kaga wancan fa cewa aka yi satinsa guda da mutuwa, amma ya zo ya ba da gudunmawa. To akwai wanda ya ma yi shekaru ya rididdige ya riɓe, amma har yanzu ba a daina kiransa ba. Yanzu daidai ne Ahlus sunna su shiru su zuba ido ana shirka, ana bautar kabari, ba za su yi bayani ba. A ce ka je ka kira kabari da yake kwance, kana roƙon taimakonsa, kana neman agajinsa. Ina malam wane ya mutu shekaru kafin a haifi ubanka ma ya mutu, amma an liƙe ka da shi, an ce in ka shiga bala'i ka kira shi. Wa hatta kai ga yau mutum zai addu'a a ɗauko masa hoton wani a ajiye masa shi a gabansa a ce ya roƙe shi. Yana ina wannan? Yana cikin kabari yana kwance. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Allah ya ce in an tashi mutane ma ranar tashi alkiyama gaba za a yi da su. Wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu ضعف الطالب والمطلوب. Allah ce ma qadarullah haqqa qadari. Kuda idan ya ƙwace wani abu a hannunsu, kuda dan ku duba rauninsu, in suna shan mangoro, in kuda ya ciri wani abu, in ya gudu ba su isa su bi shi su kwata ba. Wanda bai isa ya fada da kuda ya kwaci wani abu, shi zaka bautawa? Ai babu banza ma irin ka kai kam, ba wanda ma bai da tunani irin ka. To akwai wannan simfin, akwai kuma yan bid'a, su kuma yan yi wa annabi kishiya. Muna san Allah, muna san Allah, muna san annabi, muna san annabi, amma suna ta yi wa annabi kishiya. Me yi wa annabi kishiya? Abinda annabi bai ce a yi ba su ce shi an yi. Su tallata abinda a kishiyar abinda annabi ya zo da shi, su danne abinda annabi ya zo da shi, su ɗauko abinda annabi bai zo da shi ba, su sa mutane su bauta Allah. Akwai mutane su kuma irin waɗannan. Waɗancan sun yi shirka, waɗannan kuma bid'a. Menene bid'a? Shine ihdasu shay'in fi din ko ihdasu amrin fi din ala ghairi misalin sabiq. A kirkiri wani abu a cikin addini. Na ce a cikin addini, a ta'arifin an ce a cikin addini, saboda shi mai bid'a idan ya ce mutane su yi abu, yana nuna musu wannan abun addini ne, ala ghairi misalin sabiq, ba tare da misali da ya gabata ba, ba wanda ya taɓa yi, ba annabi da ya yi, ba sahabi da ya yi, ba tabi'i da ya yi, haka kurin a kirkiro maka wata ibada a saka kai ta bauta Allah da ita. Ahlus sunna ba sa tafiya da wannan tarkacen. Ahlus sunna kullun yana cewa musulmi ne ya bauta wa Allah da abin da annabi ya zo da shi, dan shi kadai ne Allah zai tambaye ka a kansa a kiyama, shi kadai ne. A kabari ma shi kadai za a tambaye ka. Duk annabawan nan ba wanda za a tambaye ka a kansu. To yaya wani zai zo ya raba mu da abin da annabi ya zo da shi, ya cire ta annabi, ya ɗauko ta wani ya sa mana? Wani da ya sa ma fa ba za a tambaye ka akan shi ba, mala'ika ma bai san da shi ba. To ya za a zo ana bauta wa Allah da kishiyar abin da annabi ya zo da shi? Su ta ƙirƙiran ibadu suna sa musu lada daga aljihunsu.
Wani abun ma shi annabi da ya faɗa bai ma faɗi ladan ba, amma shi zai ce ma idan kayi kaza kayi kaza akwai lada kaza, akwai lada kaza. To akwai wannan simfin, shi ma wani babi ne. Na tabbatar insha Allah a cikin wannan lakcoci da za a bayar na goron sallah za a samu wata gaba akan matsalar bid'o'i a cikin wannan al'umma, da illar da bid'a ta yi wa wannan al'umma, da barnar da bid'a take wa sunna. Insha Allah ta'ala za a yi bayani akai in Allah ya so yarda. To shi ma wannan abin ƙi ne, abin ƙyama ne a aƙida ta Ahlus sunna. Menene daidai? A bauta wa Allah da abin da manzon Allah ya zo da shi. Menene daidai? Da abin da annabi ne ya zo da shi ba, to ba za a yi aiki da shi ba sai dai in ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Jaka ta ƙarshe ita kuma ita ce jakar yaƙar sunnan annabin gaba ɗaya. Ma'ana saƙon da annabin ya zo da shi gaba ɗaya ma a gaya wa mutane ma ƙarya ne. Allah ya kawo mu lokacin da wasu marasa albarka waɗanda iyayensu ba su yi ci sa'ar haihuwa ba suna iya zama su buɗe baki su ce hadisin annabi ƙarya ne, su ɗauko abin da ya tabbata daga bakin annabi su gaya wa duniya gashi inda yake, su ce ƙarya ne. Wataƙila da in an gaya maka za ka iya zama, za ka iya zuwa lokaci irin wannan da ake wannan abun sai ka ce ba lalle ba, amma yau gashi kaga ana faɗa. Yanzu saura su fara kiran annabin da kansa su tsine masa ko su zage shi. Kuma abun mamaki, yan bid'an da suke zagin Ahlus sunna cewa Ahlus sunna bai ba sa son annabi, da su ake haɗa kai ake cin mutuncin hadisan annabi, ko in ce da wasu daga cikinsu ake haɗa kai ake cin mutuncin hadisan annabi. To wace ƙauna mutum zai nuna wa annabi a ce ga wani ya ɗauko hadisan annabin, maganganun annabin ya zuba su a bola? Hadisin manzon Allah a ƙasar nan a ce bola ne, gurin zubar da ba haya. Da wannan lafazin fa gashi yana yawo kuma kullum ana kallo ana ji. To kaga Ahlus sunna ai bacci bai kama su ba. Dole su fito su yaƙi wannan aƙida da makami da kayan fada sosai, dan ba za mu taɓa rayuwa irin wannan kaskancin ba. Muna ji ana zagin hadisan annabi, ana zagin addininmu, ba za mu iya bari ba. To wannan masifar ita ma yau ga ta nan ta wayi gari. Wallahi jiya ɗin nan wani dan uwa ya zo mini gaisuwar sallah yake ce min ai a cikin ƙauyukan nan namu, ya ce malam ana buga jahilci a ƙauyuka. Na ce me ya faru? Yace malam labarin ba daɗi. Yace da kansa ya je wani ƙauye, ya je wasu yara suna cewa a zo a yi gasar zagin Allah. Ƙwarai kuwa, ya ce da kansa ya ga wasu sun tada iƙama a wani masallaci, wani ya leƙo ya ce wai ku sallan me kuke bayan an ce an yafe muku? Ya ce wallahi a gabansa suka kashe ƙadiƙamata salatin suka fita suka watse. Jiya ce wani a gidana ya zo yake gaya min wannan, cewa yana gaya min cewa wa'azuka a cikin gari sun yi yawa, an manta da mutanen ƙauyuka. Duka wannan gurin da aka yi irin wannan abun fa, wallahi tallahi malam ba za ka fi awa 1.5 ba daga nan zuwa Kano za ka je wannan ƙauyen. Kuma abin tausayi malam, ka sa abin tausayin? Musulmi ne da suka musulunta sai kuma suka fada hannun banza. Yanzu 'yan bidi'a ba ta karɓuwa a cikin gari saboda da'awar sunna ta mamaye ko'ina. Masallatan sunna sun yi faɗi, ana ta karantarwa. Waɗannan wayoyi da ake yaɗa karatuka na wayar da kai sun yi yawa. Da haka yanzu ƙauyuka suke bi, ƙauyuka suke dasawa, ƙauyuka. Ɗan ƙauye bayi da wata damuwa, zai iya fita ya zagi kowa saboda abin da aka ɗora shi a kai kenan. Wannan wanda a garinsu ake wannan abun ya zo yake gaya mini wannan abun bakin ciki. Na ce to gaskiya zama bai kama mu ba. Dole ne cikin da wannan za mu rinka fita ƙauyuka, kuma idan an kira ku ku fito. Dan ranar da aka sanar da za a je wani ƙauye kaza za a je wa'azi, in ta kama mu ajiye motocinmu mu tsallaka kwale-kwale ne mu je mu isar da saƙon Allah, wallahi sai mun je da ikon Allah ta'ala. Idan ba mu je ba, 'yan siyasa ba suna zuwa ba.
Ɗan siyasa ai yana kai tallan jam'iyya da tutar jam'iyya. Idan an zo ana kawo misalin ballot paper, ce ga jam'iyya ta nan, in kun zo nan mutanen ƙauye wannan za ku dangwalawa. Kuma dole ku je ku gaya musu ga aƙidar da za ku dangwalawa. Allah ya ce, annabi ya ce. Wannan abubuwan suna nan da yawa. Don haka ‘yan uwana, babban makasudin wannan lacca shine yaya za mu daɗa wayar da kan mutane, a farkar da su daga baccin da suke yi dangane da nisantar aƙida da kuma manta da aƙida. Har an wayi gari wasu daga cikin Ahlus sunna nema ma suke su narke su fada cikin bid'a, su narke su fada cikin shirka, su narke. Har ma an wayi gari wasu gani suke yi aibu ne yanzu ka zo kana magana ko kana wa'azi akan aƙidar, wanda wallahi wannan ba shine manhajin mu ba, ba kuma shine da'awar mu ba. Tabbas muna haɗuwa, muna da tarayya, akwai abubuwan da za su haɗa mu na mu'amaloli, na kasuwa, na kaza, na maslahar gari, na maslahar ƙasa, duk za mu haɗu. Amma in mun rabu, to kowa kuma ya san gidan ubansa da gidan uwarsa gaba ɗaya. Ina fata ana fahimta. Dole ne mu bauta Allah da abin da muka gamsu da shi, muka yi imani da shi, muka yadda da shi. Sannan kuma muna fatan Allah ya tashe mu akai. Muna addu'a Allah ya sa albarka a wannan wa'azi da wannan karantarwa. Waɗannan malamai da suka yi wannan karantarwa, muna fatan Allah ya ba su lada, kuma Allah ya ƙara musu fatahi da buɗi. Sauran kuma insha Allah ta'ala akwai, kamar ina ga ya kamata a sake sanarwar lakcocin nan da aka yi, a yi bayanin ranaku da kuma wuri. Ranar kaza kaza ga wata, Talata ne ko Laraba, sai a faɗa, saboda wanda Allah wani ko bai samu zuwa ba zai iya bi online ya rinka ainihin bibiyar mai ake faɗa. Fatan mu Allah samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa Prof da aljanna, ya ƙara lafiya da nisan kwana. Akwai kamar yadda malam ya buƙaci a daɗa sanarwa, day 1 ɗin ita ce yau kenan, sai day 2. Day 2 za a gabatar da lakcan ne ranar Talata. Yau tsallaken kwana ɗaya ake, gobe za a huta, jibi Talata akwai Masjidu Fadima da ke Ƙarfi, can Ƙarfi ne a wajen Kano kenan, inda za a gabatar da lakca mai taken Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'u. Sannan sai day 3, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da munafukai. To ita wannan rana Alhamis ne, 2 ga watan 4, a nan gurin gawa, Jami'u Abdulrahman, Jami'u Abdulrahman bin Auf. Sannan sai day 4, ita ce wacce za a gabatar ita kuma ranar Asabar, rana Asabar 4 ga watan 4, mai taken rayuwar Manzo sallallahu alaihi wasallam da ahlul kitab, a masallacin Masjid Hamza, Rijiyar Lemo, Kwanar Jajira, masallacin Ala, masallacin Ala, Kwanar Jajira. Sai day 5, lecture mai taken alaƙar mumini da jarumta. Wannan za a gabatar da ita a Jami'un Nur, Jami'un Nur, wanda ranar 6 ga watan 4, ranar Litinin kenan, 6 ga watan 4, ranar Litinin, a masallacin Jami'un Nur Zawa Ciki, gida dubu kenan. Sannan sai day 6, rayuwar mumini da jarrabawa, rayuwar mumini da jarrabawa. Ita wannan za a gabatar a masallacin Izala da ke Ƙofar Kudu a garin Gwarzo, ranar Laraba 8 ga watan 4. Sannan sanarwa komawa tafsiri da malam yake gabatarwa a wannan masallaci na Sabuwar Gandu, an Allah yadda gobe za a koma wannan tafsiri. Sannan a bayanin malam ya yi magana kan cewa dole a fito da ne da sai an yaƙi bid'a, ma'ana za a yaƙe ta da hujjoji da dalilai da jarumta, binni da ƙauye, ta hanyar wa'azi da faɗakarwa da wayar da kan al'umma. Shine abin da 'yan uwa aka daɗe musu ƙarin bayani a kai. Da haka muna addu'a Allah ya saka wa kowa da aljanna da ya zo wannan guri. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya sassaita mana lamarin wannan ƙasa. Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya daɗa sa wannan masallaci ya zama maɓuɓɓuga ta alkhairi, ya zama hedikwata na shari'a. Allah ya yafe mana dukkan kurakuranmu. Ciyaman zai yi jawabin godiya, ɗaya daga wakilin wannan masallaci zai yi jawabin godiya. Malam, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana da aka gabatar da wannan lakca a wannan masallaci namu na Sheikh Jafar Mahmud Adam. Da farko, a madadin 'yan kwamitin wannan masallaci da dukkanin kafatanin mutanen wannan unguwa, muna miƙa godiyanmu ga Dr. Abdullahi, ko in ce Profesa Dakta, wanda ko da yaushe yana fama da ƙoƙari ya ga cewa ya kawo dukkanin wani alkhairi wannan unguwa da wannan masallaci namu. Allah ya saka masa da alkhairi. Alal haƙiƙa gaskiya na so ne wata magana, to amma mala ya riga ya datse harshe na dangane da waɗannan lakcoci, duba da duk da yake ko da yaushe malam yana a cikin wannan unguwa yake, daga yare ya samu dama yake shigo cikin wannan unguwa. To muna gode masa akan wannan, amma da sai mu ce lakcocin sun mana kaɗan. To amma dai mun gode masa, hakan ma muna godiya da abin da aka yi mana, Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan gwalagwalan kalmomi da aka ji da waɗannan malamai zaratan malamanmu na sunna suka zo suka gabatar a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alkhairi. Da fatan za a yi aiki da dukkanin abun da aka ji waɗannan abun da malamai suka zo da shi suka faɗa. Bayan haka kuma da ƙarshe muna ƙara addu'a ga waɗannan malamai, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara masa lafiya. Kuma kamar yadda mutanen wannan unguwa suka saba fitowa kwansu da kwarkwatarsu wajen karatun malam da yake gabatarwa ranar Litinin dukkanin sati, to gobe ne malam ya mana wannan bushara. To yana daga cin abin da na ji daɗi da ban sake roƙon cewar malam ya ƙara mana wannan lakca ko da guda ɗaya ba ne a ciki, tunda gobe ma muna tare da malam. To muna fata kowa zai fito don saurara wannan karatu da za a gabatar gobe. Allah ya mai da malam gida lafiya. Allah ya saka kowa da alkhairi. Malamin Malam Iliya da bashi da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Dukkanin al'umman musulmai da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.